Wani irin sanyi ne ya mamaye zuciyoyinsu, wanda a wannan karon Mama Uwale ƙwalla ta goge tana tausayin Fatima da Muhammad, irin zafaffen soyayyar junan da suke wa junansu. Ita kam Hajiya Suwaiba sai murmushi take tana godewa ga Allah. Ku ji min sakarci, sam ban yarda da wannan shirmen ba. Muhammad ɗan lelen jikana ne zai auri wata can 'yar talaka? Ina ai wannan ma tatsuniya ce, sam ba zai yiwu ba. Grandma ke magana tana takawa da kaiwa da komowa a tsakiyar ƙayataccen falon da aka saba tanadarwa domin ita nan gidan Alhaji El Dawud. Hajiya Suwaiba ne ta yi ƙasa da kai tana addu'o'i a zuciyarta kamin ta buɗe baki ne ta yi magana ta ji Grandma ta ci gaba da sababi. Tana yafa ruwan masifa da cewa a tunanina na zo bikin 'yar gata 'yar asali kamar yadda Muhammad yake. Na ɗauka da 'yar Tambuwal za a yi ne, ashe da 'yar matsiyata ne. Yau meye talakawa in banda ƙirarin tsiya? Wallahi ban yarda ba, sai an warware auren nan. Hajiya, don Allah ku yi haƙuri, Muhammad ba zai iya rabuwa da Fatima ba, kuma yarinyar kirki ce, na ga talaka bawan Allah ne. Ke yi min shiru Suwaiba, ko mutuwa Muhammad zai yi sai dai yayi, dole sai ya zaɓi ɗaya cikin biyu, ko ya rabu da wannan yarinyar ko kuma ya auri Labiba. Wani irin bugawa ƙirjin Hajiya Suwaiba yayi. Buɗe baki tayi za ta yi magana, Grandma ta ɗaga mata hannu ba ta son jin komai daga gare ta. Tashi ki je ki sanar wa Alhaji Dauda ina son ganin sa yanzu. Ai dama shi ya ɗaure masa har suka yi auren nan su a munafurce. Har da Adamu shi ma zai zo ya same ni. Ta yi maganar tana ɗaga sandanta da take dogarawa. A hankali Hajiya Suwaiba ta miƙe tana cewa Hajiya, sai an jima. Mu jima da yawa, ta bata amsa har lokacin tana sama ne. Hajiya Suwaiba ta fita tana tafe tana tunanin maganganun da ta ji Labiba na faɗa wanda bata san ta ji ta ba. Wacce Suwaiba ta nemi taka min birki ba Muhammad ba, da tuni zan sa a gama min da ita ba. Sai dai a farka a gagawanta. Shi kan Muhammad fulɓe shi da dukiyarsa da kansa, kin san sai yanda na so in yi da shi. Dafe kai Hajiya Suwaiba ta yi tana girgiza kai haɗe da cewa ina, ba zan bari hakan ya faru ba, Allah ya bar cika miki burinki ke da uwarki Labiba. Shigar ta falon ke da wuya ta nufi bedroom ɗinta tana shirin shiga toilet don ta watsa ruwa. Wayarta ce ta fara ringing mai masifar tsada ta hau ruri. A hankali ba tare da ta kalla ba ta duba mai kiran ta ɗaga kiran. Wani dariya ta ji an kece da shi kamin ta cigaba da jin muryarta tana mata amsa kuwa a kunne. Munafuka makira, wai kin sa a yi wannan auren ne don dukkan Labiba ta auri Muhammad? To kin makaro, domin kuwa na san yanzu kin ji labarin aure babu fashi daga bakin wacce ta fi ki uwar mijinki mai kuma faɗa a ji a family. Tsaki Hajiya Suwaiba ta yi kawai sai ta datse kiran don ta fahimci mahaifiyar Labiba ce Hajiya Najuwa. Auren Muhammad da Fatima wannan nufi ne na Allah ba nawa ba. Ku yi ta haukanku, babu mai iya rabawa sai Allah kamar yadda ya haɗa abun shi. Abin da Hajiya Suwaiba take faɗa kenan ta juya ta sake sauya kayan jikinta. Bayan fitan Fatima da Muhammad, gidansa ya wuce da ita kai tsaye yana nufar wuraren gadin da ita. Bin komai take yi da kallo cike da burgewa. First in her history, rana ta farko da ta taɓa ganin peacock sai yawo suke a wannan wurin. Sannan ya sa ta mantawa da komai sai murmushi take yi. Ciwon ma sam ba ta san lokacin da ta jikinta ya ƙarfi ba. Shiru ta yi tana tunani da tambayar zuciyarta me kenan? Me yasa ta ji bata jin ciwon? Tana cikin jin kasancewa da Muhammad kawai. Kina son Muhammad kenan Fati? Tambayar da zuciyarta ke jefo mata kenan. Girgiza kai ta yi. Tabbas in dai bata munafurci zuciyarta ba, ta san wannan yana ɗaya daga cikin hawaye ne ya fara saukar mata a hankali. Fulɓe saurin katse shi tayi da cewa na'am Muhammad, mu koma gida. Ƙasa yayi da muryarsa a hankali yana cewa a'a, ki kwana a nan, kin ga zai fi ba hayaniyar maƙota, kin ga dama gidanki ne. Yayi maganar yana kashe mata ido haɗe da sakar mata murmushi da sanyayyen kyawunsa ta bayyana. Murmushi ta ita ma tana faɗin a'a Muhammad, su mama za su neme mu fa. No please Fulɓe, zan faɗa musu. Yayi maganar yana narkar mata da fuska wanda yasa ta kasa kuma ce masa komai. Ɗan rungume ta da jikin shi yayi suna takawa haɗe da nufar falon gidan. A wannan ranar Fulɓe ta ga gata, ta ga tattali da bata taɓa samun shi ba. Wata zubin idan yayi mata wani abun sai ta fakaici idon shi ta goge hawaye. Har abinci da kanshi ya bata. Da za ta zo watsa ruwa ne za ta shiga banɗaki abu yayi musu ƙiƙakaka. Shi dai bai ga yayi komai ba, ya manta wai fa wanka za ta yi. Ko ina ta motsa idon shi na kanta. Muhammad, ka jira ni daga nan ka ji? Ɗaga mata kai yayi a hankali yana cewa Fulɓe, za ki iya? Bata ce da shi komai ba sai ɗaga masa kai da ta yi kurum tana cewa eh, haɗe da shiga banɗakin. A zuciyarta tana cewa ka ji min ɗan rainin wayo, to ina in ba zan iya ba me kake nufi kenan? Yi min wankan za ka yi?
Kai Muhammad Sayo kenan, ta yi magana tana murmushi. Shi kam zama yayi yana jawo kujera yana zaman gadinta. A haka ta gama ta fito, kusan shi yayi mata komai, don da ta ɓata fuska har shafa mai da kayan sawa shi zai ce zai yi mata. Amma sai ta haɗe rai, wannan ya sa shi dole ya ja baya. Bai fita ɗakin ba sai da ya ga kwanciyar ta bacci ya ɗauke ta, don ko a lokacin dare ya fara nisa. Bedroom ɗinsa ya nufa don ya kimtsa kansa. Ɓangaren Daddy kam ya kira wayarsa amma a kashe, don ya kashe duka wayoyinsa. A cewarsa yana kula da Fulɓe ne, kar a dame shi. Labiba ta kira ya fi sau adadi amma wayar ba ta shiga. Atika kam a yanzu tuni labari ya ishe ta na auren, hankalinta in yayi dubu ya tashi matuƙa. Cikin dare ne Fatima ta ji ta motsa, amma kamar tana jikin mutum a rungume. Saurin buɗe idanuwa ta yi a tsorace tana kiran sunan shi da baccinsa yayi nisa. Kai Muhammad, ta kuma kiran sunan shi a karo na biyu. Cikin muryarta masu jin daɗin bacci su ya ce, Fulɓe, ki yi baccin ki. Saurin miƙewa ta yi zaune tana buga masa duka. Kai Muhammad, yaushe zaka girma ne? Idon nashi a rufe yake ya bata amsa da cewa ran da kika zama mallaki na na aure ki. Ka tashi ka tafi inda kake kwanciya, in ba haka ba a yau zaka maida ni gida wallahi. Shiru yayi mata duk da har gagin da take shirin yi. Dariya na son kama shi. Faɗa take yi amma kamar tana magana ne, komai nata cikin sanyi. Faɗan ma bata iya ba. Jin bai bata amsa ba ne yasa ta ɗan ƙasa da murya tana cewa, Muhammad, ka tashi don Allah. Kaga yanzu fa ba irin da ba ne, ka girma yanzu. Ɗan buɗe idanuwan shi yana kallon ta yadda ta yi maganar fuskar ta tausayi kamin ya ce, amma kuma shine kike ce min yaro bayan kin san yanzu ni ba yaron ba ne, kike gaya min cewa ni yaro ne? Abin da ya gaya mata kenan. Kasa ba su amsa ta sai shiru da ta yi, don ta lura yana so ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinsa ne. Ganin ta yi shiru ne ya sa shi murmushi yana miƙewa don ya fahimci ya kai ta ƙololuwa. Good night shine kalmar da ta tsinkaya ya faɗa mata haɗe da ficewa yana barin ɗakin. Da ido ta raka su har ya bar bedroom ɗin. Nisawa ta yi tana rintse idanuwanta haɗe da buɗe su. A hankali ta koma ta kwanta haɗe da rufewa da blanket. Abin da Muhammad da Fatima ba su sani ba shine maganar aurensu da aka yi, don yanzu abin sai juyawa yake har an fara yawo da shi a midiya da sauran majalu da majalisu, don magana har ya fita ƙasar Najeriya. Wannan ya sa gidajen TV suka fara ɗaura jita-jitan da suke ji ana auren wannan shahararren footballer ɗin da ake hasashen yayi ba tare da kowa ya sani ba. Tuni 'yan jaridu suka fara gyara kalamansu don cikin dare ne maganar na tashi. 'Yan tim ɗinsa kuwa na bal tuni suka hau doka kiransa don su tabbatar da labarin da suke ji, amma ba su samu Muhammad Fulɓe a waya tasa ba. A taƙaice akwai wanda kusan kwana suka yi suna kiran wayar tasa bata shiga ba. Ciki kuwa har da Labiba da kuma Hajiya Zaituna. Hajiya Suwaiba da take ta kira akan kar ya jawo musu abin magana, don zai yi yiwuwa ya san da maganar auren shi da Fatima. Yanda kuma yake rawar kan nan komai zai iya yi. Kinga ko su ne da kunya. Da take tunani kenan yasa ta kasa bacci tsawon dare, sai dai kusan baccin ɓarawo. A hakan kiran Assalatu ta farka tana ci gaba da inda ta tsaya. Shi kan Muhammad Fulɓe tun bayan fitar ta bedroom ɗin Fulɓe sam ya kasa rintsawa. Alwala yana sallar nafila yana kai kukansa da na Fatima gurin mahalicci. Kamin ya ɗauki kusan awanni a haka ne yake ya miƙe yana dawowa falon ya kwanta a ɗaya daga cikin kujerun falon. Yana facing ɗin bedroom ɗin da take ciki don ya kasa jin yayi nesa da ita sam. Tuno da wayoyin nasa da duk suke a kashe ya sa shi miƙewa yana nufar inda ya ajiye su haɗe da kunnawa. Daga kunnawa wayar kiran Labiba ya shigo, bin time yayi da kallo ƙarfe 3n dare. A miskilance ya ɗaga kiran. Yana faɗin, Labiba. Wani irin rushe masa ta yi da kuka na kissa da makirci. Mutuwa zan yi Muhammad, wallahi mutuwa zan yi. Me ya faru, me ya same ki Labiba? Yayi magana hankalin shi a tashi dan ya san yarinyar ba hankali ne da ita ba. Ga yanda ya ji muryarta can ƙasa alamun ta yi kuka ta gaji ko kuma tana rashin lafiya mai tsanani. Yana maganar ne daidai lokacin da Fatima ita kuma ta kasa bacci tun fitarsa hankalinta ya ƙi kwanciya, wannan yasa ta fitowa don ta ga halin da yake ciki. Sai ta kuma tsinkayi muryar shi yana tambayar lafiyar Labiba. Labiba ya kira sunanta cike da muryar rarrashi da kwantar mata da hankali. Ba abin da zai same ki sai wanda Allah ya kaddara. Muhammad, kai ne komai na. Na rantse in dai na rasa ka, ka auri wata waccan ba wata can wacce ta girme maka, kashe kaina zan yi na huta. Sai ku yi soyayyar ku da wannan tsohuwar da a shekaru ta yi 30 in ma bata fi ba. Rintsa idanuwa yana jin maganganun na masa zafi. Ka sani in dai na tabbatar da hakan da gaske ne ka aure ta, to ka fara jiran tsananin sauraron mutuwata. Tana faɗin hakan ta datse kiran nata. Labiba, Labiba ya kira sunanta cikin sauri amma ina, ta riga ta ma yi cilli da wayar nata tuni.
Tsayawa yana kallon wayar wanda kamar an ce ya juyo suka yi ido huɗu da Fatima. Idonta da fuskarta babu damuwa, amma zuciyarta ne da akwai kuma ta kasa danne ta. Fulɓe, kin tashi ne? Kasa bashi amsa tayi kawai, sai ta juya ta sauri tana nufar bedroom ɗin daidai kiran Hajiya Suwaiba na shigowa. Wannan ya sa shi dakatawa daga kiran sunan nata da zai yi. Ya kasa fahimtar komai kamar yadda ita ma ta kasa. In dai abin da idanuwan shi ke nuna masa gaskiya ne, tabbas Fulɓe da zuciyarta. Muhammad ya ji muryar Hajiya Suwaiba ya katse masa tunaninsa. Na'am Mommy. Wani irin sanyi ne ta ji ya mamaye zuciyarta wanda sai da ta kai hannu tana goge ƙwallon da ya taru a mata. Muhammad, kuna ina? Ina ka kai Fatima? Tana lafiya dai ko? A sanye ba ta amsa da tana lafiya. Nisawa dai tana ci gaba da cewa, ka dawo da Fatima gida na yau gari na haske. Ko so kake ka jawo mana magana ne? Grandma ta zo ka tafi da Fatima ba ma a san da inda kake ba. So kake ka fara mana wasu surutun na daban? Ka san hakan ba al'adar mu ba ne ta Hausa Fulani. Ka yi hanzari ka dawo da ita, ko da kake ganin yanzu matarka ce, ai sai ka yi mata komai na sauran mata, sai a yi biki sosai sannan za a kawo ta gidanka. Mommy, me kike cewa? Yanzu Fulɓe matata ce? Daddy ya aura mun Fulɓe? Dariya ta sa tana faɗin, yau kwanya ya faɗa a hankali ya kwanta. Don haka maza ka shirya ka kawo min ita gidana. Na riga na yi magana da Mama Uwale, za ta zauna tare da ni har zuwa lokacin tarewanku. Ai Mommy, yanzu za ta tare ma. Dariya ta kuma yi sosai kamin ta ce, ku ji min shakiyi. Tana faɗin haka ta datse kiran. Wani irin sanyi ne ya ji yana ratsa ko'ina na jikinsa, wanda kamin minti ɗaya da kashe kiran, kiran abokanan shi ya fara shigowa da na 'yan club ɗinsu. Cike da farin ciki yake ɗaga kiran nasa don ya san murna za su taya shi. Don ya san murna za su taya shi tun da gari bai gama hasken rana ta fito ba. Yana aikin waya da masoya da 'yan uwa da abokan arziki da suke ta masa fatan alkhairi. Wasu suna faɗin a yau za su baro ƙasarsu su taho Najeriya. Gungun gungun jama'a kai ciki har da masoyansa da na ma team ɗinsa baki ɗaya. Ita Fatima bayan shigarta bedroom ɗin zama ta yi ta rasa me ke mata daɗi. Tuntuni take anya ta yarda da auri Muhammad kuwa? Idan shi yaro ne, ai ita ba yarinya ba ce. Ita tunaninta kar a ce ta yi masa wayo kamar yadda Labiba ta ce, ta kuma kira ta da tsohuwa mai shekara 30. A haka ta yi ta tunanin abubuwa ba mafita, wanda duk kusan awa ɗaya Muhammad bai shigo ba, zuciyarta ta ce da ita, kin gani ko Fatima, Muhammad ba son ki yake yi ba, kawai tausayin ki yake. Kar ki aure shi, zai cutar da ke bayan yana da wacce yake so. Shiru tayi tana tunani, gashi can yana rarrashin Labiba da kalamai masu daɗi. Wani irin abu ne ta ji ya mata yawo, ta dafe ƙirjinta tana yin tana korar shaiɗan da a'uzu billahi. Fatima, kar ki soma, ba dai kishi kike da Muhammad ba? To ke kenan kina son Muhammad? Saurin ƙaryata zuciyarta ta yi da cewa a'a kawai, sai hawaye shar shar shar. Miƙewa ta ta nufi toilet tana ɗauro alwala, ta fito ta yi addu'o'i tana miƙewa haɗe da komawa don ta watsa ruwa. Ta riga da ta gama yanke shawarar barin Muhammad Fulɓe daga yau. Bayan ta fito ne ɗaure da tawul ta gan shi zaune yana waya hankalin shi kwance. Sai fara'a yake wanda bata taɓa ganin shi cikin wannan yanayin ba. A hankali zuciyarta ta ce da ita, kin gani ko Fatima, Muhammad yana da wacce yake so, banda abinki ma dama mai tsayi da ke. Har yanzu soyayyar tasu bata ƙare ba, gashi nan yana nuna miki. Dan kau da kai tayi tana nufar mirror side ɗin tana goge jikinta haɗe da tunanin maida kayan da ta cire. Tana ganin shi ta madubi yana nufar wardrobe haɗe da buɗewa. Ganin wasu irin kaya a shirye sun fi kala 100 iri-iri kala-kala yasa ta sakin baki. Juyawa yayi da wani irin riga da mayafi ya nufo ta, wanda ganin hakan yasa ta ci gaba da shafa man jikinta. Fuskar ta ba za ka taɓa cewa da damuwa ba. Miƙa mata kayan yayi yana hayewa saman wani durowa kamin ya ce, matan kin tashi? Wani irin kallo ta masa na ka raina min hankali kamin ta ɗauke kanta tana amsa kayan haɗe da bra da underwear. Dan kau da kai ta yi kuma a hankali can ƙasa ta ce, na gode. I love you Fulɓe na, my belong wife. Muhammad, wai me ke damun ka ne? Ni ce zan aure ka? To ba zan aure ka ba. Ina da wanda nake so. Jinsa ta yi ya ɗaura mata bakinsa a saman nata yana tsotsa. Wanda abin tsoro ya bata, bata taɓa ganin sanin yana yadda ake ji ba sai a yau. Sakin bakinta ta yi ta koma sakin bakinta ta yi takawa, komai jikinta ne kawai sai rawa yake wani girgir. Shi kam daidaita tsayuwarsa yayi da nata yana ƙara ƙasa don ya fita ya fi ta tsawon sosan gaske. Yana ci gaba da shan leɓɓanta kusan minti 2 suna haka. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, nan da sauri ta janye kanta tana fisgewa daga jikin shi. Lips ɗinsa ya sa yana lasar, idanuwansa sun sauya kala. Tsoro ne ya kuma kama ta, tunanin hanyar guduwa take don gaba ɗaya ya sauya ya canza mata. Daga wannan rana sunan ki fa matana.
Ki shirya zan kai ki gidan Momi. Yana faɗar haka yana juyawa yana ficewa daga bedroom ɗin. Kasa motsawa ta yi, jikinta take har a lokacin yana rawa ƙirƙir, ƙirjinta sai bugawa yake dip dip, ta rasa me yake damunta.